An sha ƙalubale sosai sosai gaskiya. Don ko a iya masu zagin mu ma, iya ko da iya wa'annan ma aka ban mu dai sun ishe mu. Masu ce mana karuwa, 'yan iska, a haka za ku ƙare, 'yan wahala, waye mutu dai waye tashi da duk sauransu dai. Zagi dai iri-iri dai na cin mutunci marasa daɗi.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Sunana Maryam Usman, wadda aka fi sani da Golden. Ni 'yar jihar Kano ce, haifaffiyar 'yar Kano ce. A Abuja na taso gaskiya. A can na yi makaranta ta, na gama makaranta sannan na ƙara dawowa Kano. A yanzu dai a takamaimai dai ina zaune a Kano a Brigade.
Na'am, to ya aka kika soma TikTok?
To, ka san an ce abu ra'ayi da kuma yanda abu ya zo ra'ayi kowa wannan kowa za ka ga ya ɗan dasa kyamararsa a waya, ya ɗan yi wannan mami, ya ɗan yi wannan waƙar. To ni ma dai ra'ayina ne dai kawai dai ya ja ni.
To ke da wanne kika fara?
To, da farko dai na fara da irin 'yan waƙe-waƙen nan, sai kuma gaskiya dai mafi akasarin TikTok ɗina ya na fi mafi rinjaya ga na siyasa, waƙoƙin siyasa. Tallata mai girma gwamna da shi ogan namu Madugu.
Eh.
'Yar Kwankwasiyya yayi.
Wallahi faɗi ki ƙara faɗa. Soyayyar Kwankwaso a jinin jikina take, ta bi jinin jikina, ta zaga ko ina. Wallahi soyayyar Kwankwaso a jinin jikina, masu zagina ku zaga, ba ni da haƙƙin kowa da kuka ganin nan. Soyayyar.
To ya aka kika shiga siyasa ko dama can kina yi?
Eh to, kawai dai na shiga siyasa ne bisa ra'ayina da ratsin kaina da kuma gudunmawata da nake so na ba da a ita wannan gwamnatin. Kuma na ba da alhamdulillah. Don ko a ɓangare na, ƙuri'un mutane sosai gaskiya da yawa da dama sun dangwala shi mai girma gwamna kenan. Kuma mun gode, mun ji daɗin haka.
Wane nasarori kika cimma?
To, nasarori dai ga su nan dai mun ɗan samu dai, amma dai ba wai irin haka ba dai, muna neman nasarar tamu.
Har yanzu ba ta zo ba.
Har yanzu bata zo ba, amma muna addu'a.
To wane ƙalubalen kuma kika fuskanta?
An sha ƙalubale sosai sosai gaskiya. Don ko a iya masu zagin mu ma, iya ko da iya wa'annan ma aka ban mu dai sun ishe mu. Masu ce mana karuwa, 'yan iska, a haka za ku ƙare, 'yan wahala, waye mutu dai waye tashi da duk sauransu dai. Zagi dai iri-iri dai na cin mutunci marasa daɗi. Ka san dole akwai zagin da za a maka, dole sai ya taɓa ka. Ka ji ba daɗi, ka ji haushi. So nawa ake zagin naka kuma kai shiru ka rabu da su, amma dole akwai zagin da shi daman an ce ɗan adam ajizi ne, yau idan aka yi maka kai shiru, gobe idan aka yi maka dole sai ka yi magana. Wannan karuwa da ake ce ma 'yar iska, 'yar kwalta, waye mutuwa duk da dai sauransu. Dole akwai ranar da sai ka tanka.
To amma misali ke kin taɓa yin aure ne?
A'a, ni ban taɓa yin aure ba, budurwa ce.
Amma akwai tsayayye?
To, muna dai addu'a Allah ya kawo.
Yanzu a kasuwa kike?
Eh, a kasuwa nake, duk mai so.
To a gida baki samu wani ƙalubale ba saboda TikTok?
Eh, gaskiya dai ban wani samu haka ba. Tunda 'yan gidanmu dai babu wanda bai san ina yi ba, hatta babana mahaifi shi ma ya san ina yi.
To misali yanzu ke zaki auren wanda yake rawa a TikTok?
Tunda duk suna gani. To idan Allah ya shirya mijina, me zai hana ni in aure shi?
Mm.
Babu wanda ya san mijinsa fa sai Allah ya kawo.
Yanzu in aka ce ki zaɓa a TikTok ɗin wa za ki ɗauka?
Gaskiya dai ban ce ga wanda zan ɗauka ba, amma duk wanda Allah ya kawo shi, wai alkhairin muke nema.
Amma wasu na zargin kamar ku da kuke yin TikTok ko kuna yin wasu abubuwa da ba su dace ba.
To, baka ji me ka ce ba? Ka ce zargi ko? To sai su je su yi ta zargin su.
To ke wace shawara za ki ba wa sauran 'yan mata da suke TikTok?
To, shawara zan ba su game da mafi akasari ma wa'anda suke wa'an 'yan siyasa da 'yan mata ire-irenmu da zawarawan baki ɗaya. Don Allah mu ci gaba da jajircewa, sannan kuma masu zagi mu ƙyale su, su je kansu suke zaga, an mana ma ya fi wannan.
Kenan ba fitowa zai ba.
A'a, shi zagi ai da yana fitowa da duk inda ka bi sai an gan shi.
To a ƙarshe me za ki faɗa wa mabiyanki?
To ina muku fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da kare ku.
Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ina godiya sosai sosai masoyana, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, da na nesa da na kusa, ina muku fatan alkhairi. Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi.